This is TK Communication, and we have one already existing at Birnin Ruwa, and this is the second branch. And to Almighty Allah, we dedicate this shop to Him to make it a success. And this shop will bring more shops, inshallah. So we ask for Allah's grace, His favor upon this shop and upon TK Communication. And we ask that, inshallah, more shops will open to the grace of Almighty Allah, inshallah. So we'll say Allahu Akbar three times so that to open the shop. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. So we can now stay and stand.
So the supervisor will translate in Hausa so that our people here, they will hear Hausa.
A madadin mai gidanmu, our boss Nuruddin Nwachi TMO, mai girma boss, you are highly welcome, muna ma barka da zuwa. Tare da mu akwai shi ma mai gidana ne, Rabi'u Nodile, tsohon ɗan takarar sanata na Zamfara Central, wanda muna tare da shi a MTN, amma ya mu yanzu ya koma siyasa. Tare da mu akwai FOOs waɗanda muke tare da su, Tsafe, Gusau da sauran ma'aikatanmu da muke da su na MTN, muna mukuwa barka da zuwa. An samu wani ɗan kishi jiha kuma wanda ya ƙware wurin harka ta MTN, yana ba da contribution da gudunmawa ga sha'ani na MTN, wanda lokacin da ya fara hulɗa shi ta communication ya yi ta a kudu, inda yana Edo State. Cikin iyawa Allah ya ga yana da kyau ya zo a jiha ta Zamfara domin ya ci gaba da faɗaɗa shagugguka, shagununa, inda za ka zo ka yi harka ta registration, ka yi register MTN, ka yi welcome back, ana sai da kati, ana linking ɗin national ID card, wato NIN, ana upgrading ɗin SIMs, wanda mutanen wannan anguwa wata dama ce wadda sun ka samu. Allah ya kawo musu ɗan kishin jiha, ya buɗa musu shago a cikin anguwarsu, a madadin sai sun kashi kuɗin transport daga ₦100 zuwa 500 ka je ka yi aikin da za a yi ma na MTN cikin gari, wanda cikin iyawa Allah yanzu an buɗa musu shago. Duk abin da za ka yi wanda ya shi jibanci MTN, wannan shagon za a yi ma shi. Ana welcome back, ana sai da recharge card, ana register sabon layi, ana linking ɗin national ID card. So wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne a wannan anguwa. Muna fatan Allah ya saka mai da alheri kuma Allah ya inganta wannan shagon. A cikin jawaban mai gidanmu ya yi godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, haka kuma ya nuna farin ciki ne da irin samun waɗannan ire-iren matasa masu kishi domin su zo su buɗe shago domin amfanin al'umma. Daga ƙarshe ya yi addu'a Allah ya saka mashi da alheri, kuma Ubangiji Allah ya ƙara yalwata shagunan shi a cikin jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Muna masa fatan alheri, Ubangiji Allah ya sanya alheri, Allah ya ƙara yalwata shagunan shi a cikin jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya.
Yawwa, eh, ina ji, ina ji TK. Alhamdulillahi TK, alhamdulillahi, kai magana da goggo. Allahu Akbar.
Zan musu bayani, zan gaya musu TK, zan gaya musu Allah da ya nufa.
Hello?
Eh, hakika, hakika, hakika na Abarma.
Madina na. Hello, ba ka ji?
Abarma, alhamdulillah.
Ba ka ji na?
Wallahi 'yan Abarma, ku sa mai albarka. Ai ɗan kishin ƙasa ne, ɗan kishi da kishi. Dan Allah ma. Can. Eh.
Kaura na na Madina. Ka
Allah. To ba matsala TK, zan kira ka anjima, zan kira ka, ba zan yi rashin mutunci yanzu.
Ba ka ji na?
Amma kai bawan Allah, daga wani gari ka zo?
Allah riƙe wayarka, wata bar wanda network ta sace min network yanzu. Bari bari Allah, bari in gama shi mata. Dan ni ba abun kunya na gare ni ba idan da mace. Akan mi kika sace min network?
A'a, ba na tafi sace maka ba, ayin kwamfuta ne tsane na haulin ɗaukake maka layinka.
Tsoron girma na.
Kai baka ji tsoron girma na ba, ni zan ji tsoron girman ka.
Allah ka turo min mota yan kwana kwana su kame min wata dan ga ta nan ta min sata network.
Ni kuma sai in ce a turo min motar 'yan sojojin nan na cikin daji don Allah. Sai in ga da ni da kai waye ko ya fi fawa. In ba da ni waya baka isko ina waya da ɗan uwana, kawai ka zo ka dame ni da magana. Kai ɗan wani gari ne don Allah?
Kin kira kuma ana jin ki kina ji, amma ni na kira ba aji na kuma ban ji.
A to ni da layin ƙwarai nika magana, kai da wani layi kaka magana?
Ni kan buge layin.
Mi?
Layin na wallahi naka amfani da shi. Mu nan duk da buge layin na muka amfani.
Ikon Allah. To ai kaji, to ni kuma da MTN nake magana. MTN nake magana. Layi cikin sauƙi, layi za a alfarma, in cikin ruwa kake in dai da MTN kake yana tafiya. In cikin rijiya kake da MTN kana waya. Ƙwarai kuwa.
Nike nan.
Kake nan. To eh.
Buge layin. Allah ya saba ya hewa kuɗi na da kunkaci. Wallahi sai na musu Allah ya isa. To Allah, ina zan samu MTN ɗin ga?
Abu mai sauƙi, abu mai sauƙi, ka zo gida.
Ina zan samu MTN ɗin ga?
Ka san TK1 Communication?
Na ji ana magana TK1 Communication.
Za ka ji a cikin garin Gusau.
Ya sunan layin?
MTN.
Everywhere you go.
Wannan gaskiya ne. To idan ka tashi ka je TK1 Communication, yana nan a Barma, ya ƙara buɗe sabon branch nashi a cikin Abarma. In ka zo wurin firamare, a Barma Primary School, yana nan opposite, suna kallon kallo da shi da Abarma.
I want to give you the sako.
Eh.
If you see the Oga Nuruddin Nwati, DMC, tell me, me say I greet him.
Okay.
As from today, I will start using the MTN line.
Okay.
Everywhere you go.
No problem, no problem. Da Allah ku taɓa mai. Eh. Okay. Eh, thank you, MTN. Thank you, thank you. Mun gode. To muna nan muna jira ire-iren ku. Welcome back. Layi. In yanzu kaka so sabo, muna nan, ka zo da rijista. Muna son kawai ka zo muna da national ID card. Yanzu za a yi a baka ka wuce gida. Yanzu za a yi a baka ka wuce gida ka sha sha'aninka. Ga data. Ah.
I see Oga Nuruddin.
Eh.
Anywhere you see Oga Nuruddin, na network available.
Eh. Ah.